Wannan shine bidiyo na biyu wanda nake muku mai suna Exchanger madadin Binance. Kuma wannan bidiyon zan muku shine akan yadda ake P2P, yadda ake sayan dala ta shigo zuwa cikin Bybit ɗin, kamar yadda na muku a Binance. To da farko in za ka yi P2P a cikin exchanger na Bybit, shi ma dai sak kamar yadda Binance yake. Ku biyo ni domin ku kalli yadda ake yi. Da farko bara na saka ta a dark mode mu ga ya feature ɗin dark mode ɗinta yake. Ita ma dark mode ɗinta in ka saka ta tana komawa ne kamar Binance, gashi nan dai kamar yadda kuke gani. To yanzu bara mu tafi kai tsaye yadda za a yi P2P ka sayi dala a cikin Bybit ɗin. In ka taɓa wajen da aka ce ma more, gashi nan ya buɗe maka wani waje da aka ce ma P2P trending, to sai ka taɓa. Kana taɓa, in ya gama loading zai nuna ma nan wajen, sai ka danna. Daga nan sai ka taɓa wajen da aka ce maka amount ɗin nan, sai ka rubuta adadin dalar da kake so ka siya da kuɗin Najeriya kenan. To yanzu bara mu sai kamar ta 130,000 mu gwada mu ga. To gashi nan ka saka, sai ka zo gaban nan sai ka saka da ka tura musu ta bank transfer ne. Abin da aka hana yi a Binance kenan. To zaka zo nan wajen filter kuma zaka taɓa show only eligible ad. Wannan zai taimaka maka a haɗa ka da mutumin da yake online wanda kana tura mishi kuɗin zai baka dalar ka. Wannan na saman kuma in ka saka shi za a haɗa ka da verified wanda ya harkokin kuɗaɗe da yawa a cikin Bybit ɗin. To gashi nan kamar yadda kuke gani, kowace dala ɗaya zan siye ta akan 1,555. To shikenan, in ka ga ya maka da ka siya a hakan, to sai ka danna, zai yi loading, zai buɗo maka feji kamar haka. To a nan wajen sai ka ƙara maimaita adadin kuɗin da zaka sayi dalan da shi, ko dubu nawa ne. To yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani mun sa 130 kamar yadda muka sa a baya. To daga nan sai ka danna buy, watan da ka siya kenan. Duk abubuwanta kamar na Binance yake, kawai dai ina muku ne domin ku gani kuma ku tabbatar da shi, kamar yadda wasu suke ta min tambayoyi. To gashi ne yanzu kun danna buy, zai yi loading, zai nuna maka wajen nan in farkon shigowanka kenan, kamar yadda ni ma nan yanzu farkon shigowan ne. To zai nuna maka ɗan wayannan abubuwan, sai ka bi ka daddanna. Daga nan zai nuna maka kamar haka. To sai ka taɓa contact seller domin ku yi magana da shi. To gashi nan kamar yadda kuke gani har da namban shi, za ka iya yi masa magana in ka biya kuɗin. Sannan ka tabbatar wannan time ɗin da yake tafiya a nan bai ƙare ba har ka biya kuɗin. To yanzu ba mu tafi mu biya shi, gashi nan an ce maka pay now. To za ka zo ka taɓa ainihin kai copy ɗin account number ɗinsa, ga kuma sunansa kamar yadda kake gani. To sai ka tafi kai tsaye zuwa cikin account ɗinka domin ka tura mishi kuɗin, ka tura mishi daidai da yadda ka ce za ka siya. To gashi nan ni ina amfani da Kuda Bank. Za ka iya amfani da kowane banki kake so, amma da so samu ne ka yi amfani da irin su Kuda Bank, Palmpay, Moniepoint, makamantansu dai, domin sun fi shiga da wuri, shine za ka yi akan lokaci. To gashi nan kamar yadda kuke gani ya kamo sunan. Ba in je ne confirming tabbatar da sunan haka ne. Eh, ƙwarai da gaske haka ne. Gashi nan. To sai ka zo ka danna mishi next, sai ka saka adadin kuɗin da ka sa a can. In ke tsammanin ₦130,000 na sa. To nan narration, in ka ga dama ka sa sunanka a wajen da yake jikin Bybit ɗin, saboda ya fi gane cewa eh, kai ka tura ma. To gashi nan kamar dai yadda kuke gani transaction ɗin na tafiya. To already ma kuɗin ya shiga, kun gani kamar haka. To already na tura mishi, sai kai minimizing, sai ka koma ciki, sai ka rubuta, ka taɓa na wajen da aka ce ma payment complete, sai ka danna. To shikenan, za a sanar da shi cewa ka biya kuɗin. Za ka iya zuwa ka taɓa wajen da aka ce maka chat ɗin nan, gashi nan ya ce hello, drop receipt payment. To ba in je in sa mishi receipt payment. Shi wannan ƙa'idansa kenan, yana son ka sa mishi payment receipt ɗin. Wannan bai damu da wannan ba. To wannan bidiyon ina muku shine domin wasun suna amfani da Binance kuma an hana P2P a Binance, suna so su san wace hanya ce ta dace, don na ga tambayoyi da yawa akan cewa wane to Binance ya daina waye waye. To dai ga Bybit na. Kun ga kamar yadda kuke gani, tashi ɗaya gashi nan har ya turo min dala ta da in siya ta 130,000. Ya ma fi Binance ɗin saurin siya saboda duk merchant ɗinsu suna online ko da yaushe. To wannan kenan. Sannan kuma a bidiyo na na gaba mai suna Bybit Part 2 zan nuna muku yadda za ka yi P2P ka siyar. Wannan na nuna muku yadda za ka siya ne.
To yanda za ku siyar ɗin shi ma zan ɗora muku bidiyon nan ba da jimawa ba. To yanzu ba mu tafi zuwa spot wallet domin mu ga dalar da ya sa mana. Gashi nan kamar yadda kuke gani, already har an turo dalar, gashi nan ya shigo. A bidiyo na na gaba za mu ɗan ɗana trading da yadda ake yin trading a cikin Bybit ɗin, su future trading da dai abubuwa da dama da ake a cikin Bybit ɗin kamar yadda ake yi a Binance. Sannan akwai wasu 'yan seta-sete da zan nuna muku wanda kun gama tara 'yan canjin ku a ciki, in kuna so ku yi P2P na sayarwa kenan, akwai wajen da za ku je ku saka account number ɗinku da dai abubuwa makamantan wa'annan kamar dai yadda ake yi a Binance. Kawai ku ci gaba da bibiyar wannan channel ɗin, insha Allah nan ba da jimawa ba zan kawo muku bidiyo na gaba. Na gode, ku ci gaba da kasancewa da AMG Hausa TV.